إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Jama'a musulmi, barkanmu da zuwa wannan lokaci. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan shekara na tafsirin Alkur'ani mai girma. Yau muna 1 ne ga watan Ramadan, hijira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1440 da nawa da bakwai. Muna roƙon Allah ya yi mana muwafaka, ya ba mu dacewa da yardarsa. Muna roƙonsa ya tsare mu daga wato kuskure irin na harshe. Muna roƙon Allah waɗannan saƙonni da za a isar, Allah ya sa mu faɗe su daidai, kuma ya saka su a cikin zukatan waɗanda suke saurare bisa daidai, su fahimci daidai. Muna roƙon Allah ya mana jagora. Ban sani ba ko su masu shirye-shiryen wannan karatu da masu kula da masallaci ko suna da wata bayanai da za su yi, ba mu sani ba, kafin mu fara karatunmu, saboda mu dama shi Ramadan ɗin ya tsince mu ne akan hanya. Wasu ne ina ga sai Ramadan suke zuwa nan, amma mu kullum muna nan muna karatun Alkur'ani da tafsiri a nan. Don haka ma yanzu za a ga cewa muna cikin Suratul Anfal ne, amma karatunmu ya dawo cikin Suratul Mu'minun. Dalili, wato mun yi shekara 18 muna tafsiri a nan. Tun shekarar da aka kashe Malam Jafar aka fara tafsiri a nan, kuma ranar da aka kashe shi ranar aka buɗe wannan masallacin. To sai muna ta yin tafsiri tsawon shekara, duk watannin nan mu ba mu fasa ba. Muna yi, illa iyaka tafsirin mu bai da sauri. A cikin waɗannan shekaru 18 ko 19 mun iso Suratul Mu'minun, amma duk Ramadan idan ya zo sai muka saka masa nasa tafsirin, sai mu koma baya mu ɗauko daga Bakara. So muna ta tafiya. Yanzu shine a shekara 18 ɗin nan muka iso Suratul Anfal. To sai muka ga to ai kamar abin namu ya zama abin nan. So tun da dama muna yi, why not kawai mu ɗora akan tafsirin da ake a masallacin? Idan mun gama watan Ramadan, masu tafiya suka tafi suka bar mu, mun san za ku tafi ai. In Ramadan ya tafi duk tafiya kuke, sai 'yan kaɗan waɗanda Allah ya musu arziki na wannan karatun ɗin kullum suna zuwa. To sai mu ci gaba da ɗorawa. In Ramadan ya sake dawa muna da rai, sai mu ci gaba akan tafsirinmu na medical center, ba wai na Ramadan ba. Yanzu wannan salon muka ɗauka saboda za mu ci gaba a farkon Suratul Mu'minun. Idan aka wuce Ramadan za mu gangara Suratul Nur. Da haka za mu yi ta tafiya. In wata Ramadan ɗin ta zo ta samu mun kai Suratul Ahqaf, ku same mu Ahqaf ɗin, ku sake dawowa. In kuma Allah bai sa an je ba, shikenan, abin da ya samu haka Allah ya kaddara. Muna fata an fahimta, domin wato idan mun koma Suratul Anfal, waɗanda da suke zuwa tafsirin kuma a shekara kullum ba fashi, to sun san kawai repetition muke yi, mana ana maimaita abin da ya wuce. Su gara mu ma mu ci gaba. Wataƙila nan gaba ko in Allah ya ba mu tsawon rai, mai yiwa zuwa shekara ko 25 ko 27 ko 30 haka mu sauka.
To haka muke so, tunda yanzu mun ci shekara 18 ko 19, amma yanzu muna izu na 30 da wani abu ne a cikin Alƙur'ani ɗin. Ina fata dai an fahimci maganar. Idan babu wani bayani da su mutanen za su yi, za mu ƙaddamar da wannan sura a yau, sannan gobe sai mu ci gaba da tafsiri. Bayanan da za mu yi na ƙaddamar da sura ne. An fahimta? Saboda mun ga kamar gwamnati ma tana ƙaddamar da sayar da taki misali, sannan sai a ci gaba kuma da sayarwa ko? To ma za mu ƙaddamar da surar, sai kuma mu ci gaba da tafsiri. Na? Ban ji abin da ka faɗa ba. Five line? To, amma saboda albarkacin shi wannan wata kuma ita surar, za mu nemi mai jan baki ya karanta mana ayoyi guda 10 na farko a cikin surar, wanda wannan ayoyi guda 10 za su ɗauke mu tsawon lokaci muna ƙoƙarin fassara su. Kuma kamar yadda kuka sani, almuhimmu Alƙur'ani nan ya isar da saƙo. Dan Abbas yana cewa baya gaggawan sai ya sauke Alƙur'ani, ko da aya huɗu ne, biyu ne zai karanta, amma in ya samu tadabburi a cikinsu to ya isan masa, saboda kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Da yawa wani lokaci ana yin karatun sai mutum ya rinka jin kamar ba da shi Alƙur'ani yake. To mu sai mun binciko ka gane cewa fa Alƙur'ani nan naka ne, kuma dan kai ake karanta shi, saboda ka fahimci saƙonnin da suke ciki. Ko ƙisoshi da ake karantawa suna da alaƙa da darussa na rayuwarka, sai dai in baka yi tadabburi ba a ciki. Na haka Alƙur'ani littafin kowane zamani ne. Ba wata al'umma da za ta zo a yanzu, ko teknolojinta ko wayewarta ko ci gabanta, Alƙur'ani zai yi magana da ita kai tsaye, kuma sai ta fahimce shi a matsayin saƙo ne wanda Allah ya turo zuwa ga kowane irin mutum. Har lokacin da za a je a shiga aljanna ko a shiga wuta, Alƙur'ani ba zai daina fassaruwa ba. Saboda a ra'ayin wasu malaman suna kallon wasu ayoyin ma sai an je aljanna a maka tafsirinsu. Allah ya sauke, wasu ayoyin kuma sai ka shiga wuta za a maka tafsirinsu don ka gane su ƙiri-ƙiri ra'ayin aini, kasancewa da kai suke, kuma ga yadda sakamakon ya zama. Allah ya kiyaye. Malam, sai ka karanta mana ko Suratul Mu'minun. Abu maganan ka yana yi?
Eh.
To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون.
Na'am.
الذين هم في صلاتهم خاشعون. والذين هم عن اللغو معرضون. والذين هم للزكاة فاعلون. والذين هم لفروجهم حافظون. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Na waɗannan ayoyi guda 11 da malam ya karanta su, ayoyi ne waɗanda suke ɗauke da wasu sifofi, sifofin kuma na muminai. Wannan yasa aka ambaci surar da Suratul Mu'minun, surar muminai, wanda kuma da kyakkyawan zato dukkan waɗanda suka taru a nan muminai ne, don haka surar tasu ce. Ma ko wasu sifofi da za mu ambata wanda darussa zai zo a kansu da yawa, da Allah ya siffanta masu imani, sannan a ƙarshe ya ce waɗannan su ne masu gajewa. Me za su gada? Za su gaji Aljannatul Firdaus, kuma idan suka gaje ta za ta zama tasu da wurin zama har abada. Za mu ga yadda za a yi gado a lahira, tunda ba haifuwa ake a lahira ba, amma dai Allah ya ce za ka yi gado. Da kuma anan in an ce ka yi gado, to mahaifinka ka gada ko mahaifiyarka. Bisa ƙaddamar da wannan sura ɗin, za mu ambaci abubuwa guda 11 wanda surar ta ƙunshe su ne, kuma surar tana da aya 118. Suratul Mu'minun min as-suwaril makiyya. Makka. Surorin Alkur'ani dama kashi biyu ne, ko dai su zamanto ta Madina ko su zamanto na Makka. Surorin Makka waɗanda suka sauka Annabi yana garin Makka, waɗannan surorin da ayoyin su ake kira Makkiya. Bayan ya yi hijira ya koma Madina, duk wahayin da ya sauko, ko a ya zo Makka ne ko ya yi ina ne, in dai ya yi hijira ne ya koma Madina ayoyin suka sauka, to ana kiran surorin da ayoyin na Madina. Da haka wannan sura suna daga cikin surar Makka. Surorin Makka kuma abinda suka fi jaddadawa a cikin abin da suke kiran mutane, suna kira ne zuwa ga ɗayantuwar Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ma'ana kenan suna shiryar da mutane zuwa ga a kaɗaita Allah a cikin bauta. Amma surorin Madina galibinsu za ka same su suna magana ne akan mu'amala, imma dai mu'amalar ta tsakanin ɗan adam ne da ubangijinsa, ko kuma mu'amalar ta tsakanin mutum da mutum ne, ko tsakanin mu'amalar tsakanin mutum ne da matashi, ko mu'amalar da ta shafi tsakanin mutum ne da talakawan shi in yana mulki, ko mu'amala ce ta auratayya, mu'amala ta mulki, mu'amala ta hukunci, mu'amala da dai sauransu. Dukkan ayoyin Madina wannan gurin suka fi ba da rinjaye. Ma'ayoyin Makka za ka ga duk dalilai ne waɗanda suke kawowa na ɗayantuwar Allah.
Sai kuma ya ɗauko wasu halittu da shi Allah ɗin ya halitta, ya rinka ba da misali da su domin ya nuna kaɗaituwarsa a cikin aiki. Misali, za a ga ayoyin Makka suna magana akan halittar sama, halittar rana, halittar farin wata, halittar taurari, falaki da ke tsakanin sama, koguna da tsirrai, bishiyoyi da ƙwari, da dai sauran duk wani abun da za ka gan shi ya nuna maka cewa akwai wanda ya yi shi, kuma yana nuna wanda ya yi shi nan shi kaɗai yake da ikon wannan yin abun, na haka ya cancanci bauta. To ayoyin Makka za ka samu waɗannan abun su. Da haka wannan surar makiyya ce kenan, za mu ga wasu abubuwa da suka shafi kudura ta Ubangiji. Wa adadu ayatuha 18 aya wa mi'a. Shi Larabci yana da wani irin lissafi, kaɗan yake fara faɗa, ya biyo da kaɗan mafi kusa da shi, sannan sai ya ɗora kan mai yawa. Kawai ya ce wa adadu ayatuha samaniya, ya ce takwas da 10 da 100, sai ga lissafin kamar yana da gwaranci ko? Domin kai a naka kawai a ce maka 118 ma, menene kuma takwas da 10 sannan da 100? In ka samu bagware da wuya ba zai gane da wuri ba, sai ta tambaya me biyu a me takwas, me 10, me 100. Amma in an ce masa 118, wannan yaren ka ne. Amma shi yaren Larabci a fasaharsa yana da manufofi da irin waɗannan abubuwa. Wa kana nuzuluha, ya kasance saukar wannan sura ba da Suratul Anbiya, ta sauka ne bayan Suratul Anbiya. Kuma waɗanda suke bibiyar mu a ranar da muke ci ba damina ba, don yanzu damina ce, Ramadan kamar damina ce, kowa ya zo zai yi shuka. Amma idan rani ya za ku tafi ku bar mu ta noman rani, sai kun sake dawo kuma duko. So a jerin yadda muka taho, za a ga cewa mun gama Suratul Anbiya, sannan mun zo Suratul Hajj, sannan muka zo Suratul Mu'minun. Wannan surar ta sauka bayan Suratul Anbiya. Idan kai ta sama, yanzu saman Qur'ani za ka yi ba ƙasa ba. In kai sama da Suratul Mu'minun sai Suratul Hajj, daga Suratul Hajj sai Suratul Anbiya. Wannan surar ta sauka a bayan Suratul Anbiya. Wa qad iftatahat suratul karima, wannan sura mai girma ta buɗe karatunta bil hadis, da zance an sifatil karima, wato akan wasu siffofi masu girma. Wasafa Allah ta'ala biha ibadahul mu'minin. Waɗannan siffofi da suke da girman daraja, Allah ne ya siffanta bayinsa mu'minai. Don haka Allah zai ambaci siffofin ku ya ku mu'minai. Tsaya ka ji siffar yadda take, ba ce maka za a yi baki, gajere ko dogo ko fari ko siriri, mai kyakkyawan gashi, mai kyakkyawan fuska, ba wannan siffar ake magana ba. An gane? Saboda wani an ce an faɗi siffar, to zai ga kawai, to ya zai ya ga hotonsa, ya ce siffar ka tana da kyau, ga ai wannan hoton ya yi kyau. To ba wannan muke magana ba, ba waɗannan siffofin ba. Duka siffofin da Allah zai faɗa na mumini na aiki ne. Ba ruwansa da rigarka, ba ruwansa da bakinka, ba ruwansa da farinka, ba ruwansa daga ina ka fito, kai ɗan gidan wane ne, kana da kuɗi, kai wane. A'a, sifofin kawai zai faɗa na aiki. In ka ga za ka iya siffantuwa da su, ka siffantu, domin manzo Allah ya ce duk wanda ya siffantu da shi bai da masauki sai aljanna. To sifofin suna da tsada kuma suna da girma. Muƙamai ne wanda Allah zai faɗa saboda aikin da kai, ba muƙamai ne wanda wani ɗan adam zai faɗe su ba. Allah ne zai faɗi waɗannan muƙaman da sifofin. Fa zakara minha, daga cikin waɗannan sifofi sai Allah ya ambata daga cikinta cewa su masu wannan sifar, annahum, cewa su suwa kenan? Na annahum, cewa su suwa mu'minai, fi salatihim khashi'un, a cikin sallar su suna da khushu'i, wanda in mun zo tafsiri za mu ga sallar da take da khushu'i za a yi magana, domin sifa ce wacce ya kamata a bayyana maka don ka samu mai Ka samu tafiya. Wa annahum, kuma cewa su suwa? Su mu'minai, anil lagawi, daga barin lagau, wasanni da sauransu, mu'riduna, masu bijirewa ne, ismul fa'ili ne. Mu'riduna, halayyarsu sun bijire ma wasanni da wargi. Nan ma idan mun zo tafsiri za ka gane menene lagau, wanda aka ce mumini a cikin sifofinsa babu waɗannan sifofin, ya bijire musu. Wa annahum, cewa su suwa? Su muminai ko? Lizzakati fa'ilun, ga zakkarsu, sawa'un amfanin gona suka yi, kuɗi suke da shi ruwa, a'a, abin nan dabbobi ne, to suna aikata zakkarsu. To a cikin muminai kuma a wannan sifar wasu ne suke cika ta, wasu ba sa iya cika ta. Domin wani har ya mutu ba zai iya mallakan zakkar dabba ba balle ya fitar. Wani kuma ba zai yi noman ba balle ya samu noman amfani ya fitar da zakka. Sannan kuma baya neman kuɗi balle ya tara kuɗin da zai fitar da zakka. Haka zai mutu wannan rukunin ba zai aikata shi ba. Haka ne? Suna nan da yawa, idan ba a ce ma sun fi yawan ba, ko idan ma watakila ba su fi yawan sauran masu fitar da abin nan ɗin. To amma fa kar ka damu, wannan rashi ne yasa ba ka yi ba, ko? Tunda kwa rashi ne yasa ba ka yi ba, ba a zargin ka akan wannan. Sa'an nan mala ya ce summa khutimati sura, sai surar ta cika. Ta cika da mai tilka sifatil jalila, waɗancan sifofi jalila, wato masu girman daraja. Sai sifofin suka cika bi bayani ma a'addahu al-khaliq, da abin da Allah mahalicci mabuwayi da ɗaukaka ya tanada li ashabi hadhihi sifat, ga waɗannan masu waɗannan sifofin. Wato sura ta cika da ambatan, an gane, wani abu da Allah ya tanada mahalicci ga masu waɗannan sifar. Su waye masu waɗannan sifar? Muminai ne ko? To sai cika musu da wata sifar tanadi da ya yi musu. Faƙala, sai ce, ula'ika humul warisun, waɗannan su ne masu gajewa. Me za su gaje? Yarisunan firdaus, za su gaje aljannar firdaus. Kowa yana son ya gaji wannan abu ko? To in an zo sifofin sai ka rinka bin su ɗaya bayan ɗaya. Idan baka siffantu da siffar ba, to ka yi ƙoƙari ka siffantu da siffar. Roƙon da muke ma Allah shine ya sa mu siffantu da siffofin. Za su gaje firdaus ko? Ko daga jin sunan akwai wani abu a cikin firdaus ko? Kaga ana sawa mace sunan firdausi ko? Amma a maza fa ana samun firdaus? To me yasa ake ba wa mace firdaus? Ai wannan al'ada ce ana tafiya. Kun sha sani cewa ana ambaton mace da firdaus, amma baka taba jin an ambaci namiji da firdaus ba. Mai yasa? To yanzu wannan al'adar na tuna muku, ku koma ku sake bincike akan mai yasa waɗanda suka yi wannan al'adar suka gano hikimar a sawa mace firdaus, kai namiji ba a sa maka ba. Wajen roken ka ta kore mai taron araba ka ina da wahala ka shiga. Kai ne kwadago, kai ne shan rana, kai ne saran wane ne, kai ne kaɗar kura, kai ne wane ne, kai ne wane ne. To me yasa kai za a ambace ka da firdaus? Ga wacce kullum a lulluɓe take, kuma ga firij, ga ɗaki, ga TV, ga komai, ga ƙyalƙyali, ga aro, awa man yunashsha'u fil hilya. Kamar na fara amsa ma tambayar ko? To ka je ka sake bincike. Hum fiha khalidun. Allah ce a cikin wannan firdausi din za su dawwama. Wannan abu na biyu kenan.
Abu na uku da surar da za ta yi magana, summa tantaqilu sura, sannan sai sura kuma ta cira, ta yunkura, ba da zalika, bayan haka, ilal hadis, za ta je ta sake mana zance akan me za ta yi mana zance? An atwari khalqil insan, za ta yi zance akan matakan halittar ɗan adam, matakai na halittar ɗan adam. Daga ina ɗan adam ya somo? Ya soma daga kaza da kaza da kaza, sannan kaza, sannan sai kaza, sannan da aka yi kaza sai aka yi kaza, sannan da kaza da kaza da kaza. Fabtada'at bi bayani asli khalqi, sura sai ta fara da asalin halittar ɗan adam. Wantahat, sai ta ƙare kuma da wani abu wanda ɗan adam baya so. Ta ƙare bi bayani annahu sayamut. Ta ƙare bayanin ta da cewa lalle wannan mutumin zai mutu. La hawla wala quwwata illa billah. Za ga mutum a cikin sura mai kyau, sutura mai kyau, hali mai kyau, jikinsa bashariyatu, fatarsa tana da kyau. An faro shi daga wuri kaza da kaza da kaza, ya zama kaza, ya zama kaza, akai kaza, akai kaza. Wata rana a cikin haka ana tafiya sai ya mutu, sai kawai kwatsam sai mutum ya mutu, sai kuma ya koma ko yanzu wani farin kyalle za a rataya a nannaɗe shi a ciki, sai a tura shi a inda babu gado, babu katifa, babu windo, ba wutar lantarki, babu AC, babu ruwan sha, babu abinci, babu komai. Waɗancan sifofin da muka ambata kafin mu zo wannan su ne za su taimake ka kuma a wannan zaman da za ka yi. Sun ma bayan nan kuma sai Allah ya ce wani ƙalubale, sai yi ba'as, bayan ka mutu za a tada kai yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama. Me yasa za a tada mutum? Li yuhasiba ala ma qaddama wa ma akhar, domin ai masa hisabi akan abin da ya gabatar da kuma abin da ya jinkirta. To mutum in ya mutu za a yi masa hisabi akan abin da ya gabatar na ayyuka. Yanzu dukkan mutum kowa yana gabatar da aikinsa ne, ko wani yanzu kafin ya zo nan kila ya yi karatun Alƙur'ani da yawa, wani kila ya ba da sadaka ma kafin yi, wani kila ya yi abubuwa. Duk waɗannan ana tarawa, za a yi maka hisabi. To kuma wa ma akhara, abin da ka jinkirta ba ka yi ba, shi kuma me za a maka hisabi a kansa? Za ka yi nadama ne akan wasu jinkirin aiki da kai. Shi yasa wannan ɗan time ɗin da kake da shi, Annabi ya ce ko ka shiga aljanna sai ka yi nadama. Nadamar me za ka yi? Za ka yi nadama saboda girman ni'imar da ka ga irin aikin da ka yi shi aka sakanka maka da shi. To za ka yi nadamar da ka yi aikin da ya fi wannan, domin ɗan adam yana son mulki, yana son mallaka, zuciyarsa ba ta gajiya da a bashi ya tara. Shi yasa idan ka je ka ga abin da aka tara da maka aljanna sai ka ce, "Ah, amma da ka yi aiki da promotion ɗinka ya fi haka." So wannan kuma nadama ce wanda ba zai abin nan ba, shine abin da ka jinkirta. Shi yasa yanzu ake son ka yi aiki tukuru. A wannan gabar ta uku da Allah ya ce zai da su mala ya ce surar za ta bayanin yadda aka halicci ɗan adam da matakan halittar shi da mutuwarsa. Ya jero wasu ayoyi, ce: "Wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, thumma khalaqna an-nutfata 'alaqa, fa khalaqna al-'alaqata mudghah, fa khalaqna al-mudghata 'izaman, fa kasawna al-'izama lahma, thumma ansha'nahu khalqan akhar, فتبارك الله أحسن الخالقين، ثم إنكم بعد ذلك لميتون، ثم إنكم يوم القيامة تبعثون." Waɗannan ayoyin ba sa buƙatar sai mun fassara su a yau, domin tafsirinsu yana zuwa daga baya. Amma waɗannan su ne matakai da Allah ya bi halitta ɗan adam. Kaga ya ce an halitta ka daga sulala, ka iya ɗauka shi ne ɗigon mani, tsako, nutfa, ɗigon mani.
Summa khalaqna nutfa, muka canza nutfa ɗin ta dawo alaƙa, gudan jini. Sannan ita alaƙa ɗin muka mayar da ita tsoka. Sannan tsokar muka mayar da ita ƙasusuwa. Muka yi maka waya ne. Fakasauna al'izam, ƙashin da kake ƙwarangwal ɗinka muka suturta shi da nama da ƙasusuwa da jijiyoyi. Sa'an nan muka fito da kai wata halitta ta daban wadda ba ta yi kama da ruwan maniyyi ba. Shine muka maka hanci da kunne da wane ne da sauransu. Wannan idan muka zo tafsiri za ka fahimci ƙudurar Ubangiji a kanka, ko da ba ka samu ko kobo a duniya, za ka san cewa Allah ya yi aiki a kanka. Domin galibin wasu mutane don ba su samu kuɗi ba sai suna ganin kamar ma ba komai ba ne aka yi. An yi abin da aka yi na wajen samar da kai. In muka zo bayani akan waɗannan ayoyin za ka gane cewa ai Allah ya yi aiki a kanka wanda duk duniya ba wanda zai maka wannan aiki. Yanzu idan ka kula ba, wani zai ƙare karatunsa ne gaba ɗaya a matsayin likitan kunne, kuma anan ya ƙare har zama farfeso. Haka ne ko? Wani kuma kawai zai ƙare karatunsa ne akan matsayin likitan ido, ko wani likitan ciki ne, wani ko a'a ƙashi ne. Sai ka tara kala-kalan likitoci, kowa da inda ya ƙware, kuma a ƙwarewarsa sai Allah ya kawo wani abu da ya fi ƙarfinsa. To shi Allah da ya yi wannan aikin a wata 9, kai likitan kunne ko na idanu ko na ƙashi, kai kuma shekara nawa kai kana karatu? Shi kuma Allah a wata 9 ne. Wata 9 ma ganin damarsa ne. Da ba so zai yi abin da ya fi haka. Haka ne ko? To, tunda an ga waɗanda aka halitta na kun fayakun, su Annabi Isa. Wannan yana nuna maka ashe kenan Allah ya maka aiki. Yanzu da wani abu zai taɓa kunnen ka, ina ganin garo nan watakila in tiyata za a yi ko wani abu suka fara maka lissafi sai ka gane. To amma nawa Allah ka bashi ya wannan aiki? Yanzu baka gane ya maka ni'ima ba? Idan muka zo karatun tafsirin aya za ka fahimci cewa ni'imar Ubangiji ba ta wasa ba ce dai a kanka. To bayan wannan ya ce, summa innakum yawmal qiyamati tub'asun. Zai tada ku. Kaga kenan abubuwa wajen takwas matakai na halitta ko tara. Abu na huɗu, ba'da an qama subhanahu al-adilla ala qudratihi, bayan Allah ya tsayar da hujja da dalili a bisa ikonsa da yake da shi alal ba'as, akan tayar da mutum, an tariqi khalqi. Yana cikin bayanin halitta ɗan adam sai ya ce za ka mutu. Idan ka mutu, kada ka ɗauka kuma abin ya wuce, za mu tada kai. Fi tilkal aqwaril muta'addida, a cikin waɗannan halittu ko matakan halitta da yayi maka ƙididdigaggu. Bayan nan atba'a zalika bi bayani mazahir qudrati, sai Allah ya biyo da abubuwan da suke bayyana kuma ikonsa. Ikonsa akan mai su kuma bayan halittar ɗan adam, ya nuna ikonsa akan halittar ɗan adam. To sai sake biyo da bayani akan kuma abinda zai bayyanar da ikonsa shi kuma an ɗariƙi khalqil ka'inatil mukhtalifa. Zai bayani akan yadda hanyar da ya halitta ka'inat. Ka'inat su ne abubuwan da suke kewaye da kai, wadda kake rayuwa a tsakaninsu. Kana rayuwa tsakanin sama da ƙasa, kana rayuwa akan ƙasa, kana rayuwa akan tsirrai, kana rayuwa akan abubuwa. To su ma Allah zai ɗauko su ya nuna maka ikonsa. Allati yaraha al-insan wa yushahiduha, abubuwan da ɗan adam yake ganin su da idanunsa kuma ya shaida su, wa yantafi biha, kuma ya amfana da ita. Kana cin 'ya'yan itace kuma kana kallon itace, kana kallon sama tana saukar da ruwa kuma kana amfana da ruwa, kana kallon ƙasa tana fitar da tsirrai kuma kana amfana da abin da take tsirarwa. Waɗannan duk Ana nuna maka abubuwan da za su amfane ka. To sai ya kawo aya a cikin sura, ya ce: "Walaqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iq wa ma kunna 'anil khalqi ghafilin wa anzalna minas sama'i ma'an biqadarin fa askannahu fil ard wa inna ala dhahabin bihi laqadirun." Ubangiji ya ce mun halitta sama da ku rufi guda bakwai. Rufin mai kenan?
Sama.
Rufin sama. Ya ce mu ba marabkana ba ne akan halittar da muka. Kada wani ya ɗauka mun rabkana tunda muka yi halittar kuma yanzu mun manta da su. A ba mu manta da su. Muka saukar da ruwa daga sama da ikon da kuma ƙaddarawar Allah. Ya ce yana saukar da ruwa ne gwargwadon yadda ya ga dama, gwargwadon yadda zai amfanar da mutane, kuma da ma'auni. A cikin Suratul Hijr ya yi bayanin cewa duk abin da muka saukar mun san adadinsa na ruwan sama, mun san nauyinsa, mun san kirgensa, mun san adadin yadda yake. Gram nawa ne muka saukar, nauyinsa nawa, duk mun sani, in ji Allah. Sannan ya nuna maka, ya ce mu masu iko ne akan mu tafiyar da shi. Yanzu mun tafiyar da babu ruwan sama yanzu, kuma in ana yin sai ga kamar ba zai ɗauke ba, kuma in ya zo ya cika gari sai ga kamar ba zai tafi ba, amma za mu tafiyar da shi. Abu na biyar, sun masaka subhanahu ba'da dhalika fi ma yuqarribu min 30 aya. Sannan sura sai ta sake cirawa da mutane, kuma abin da za ta yi magana shine abin da zai kusantar da yawan ayoyin da za mu karanta za su kai 30. Su kuma waɗannan ba'adu qisasul anbiya, za mu kawo kisoshin annabawa ne da yadda suke da mutanensu, ma'a aqwamihim, tare da mutanensu. Wannan kuma za a kawo maka kisoshi bayan an baka sifofi da za su kai ka aljanna, bayan an nuna maka yadda aka halitta ka, bayan yadda matakan da ka bi, da kashe ka da za a yi, da rayar da kai da za a yi, da hisabi da za a maka, da kuma abubuwan amfani da suka kewaye rayuwarka wanda kake amfana da su. To shikenan, yanzu wannan kuma da za a cira a tafi, za a koya maka gwagwarmaya, yadda ka san duniya ba gurin zaman banza ba ne. Annabawa ma sun zo sun sha gwagwarmaya da mutanensu, shi yasa za a kawo don a koya maka zaman duniya. Ba'du qisas al-anbiya'i ma'a aqwamihim, fa dhakara janiban min qissati Nuh ma'a qaumi. Allah zai gaya maka kissar Annabi Nuhu, saboda Nuhu ya sha gwagwarmaya a rayuwa. Ana cewa shekara 50 da wani ayi 900 da wani abu yana kira. Kai ka san an yi gwagwarmaya. Kuma yana nuna maka cewa zaman banza ba naka bane, domin duk annabawan nan da gatansu da komai, Allah sai da ya haɗa su da makiya. Saboda haka kar ka ɗauka za ka yi wa mutane gwaninta, ba za ka yi ba. Duk inda ka kai da kirki, sai ka samu wanda zai zage ka. Gwagwarmaya ce a rayuwa. Duk inda ka kai da samun aminci, wata rana sai ka gamu da wani abu na hari na takaici, saboda annabawa ba a ƙyale su haka kawai, domin a nuna maka rayuwa ba za ta iya tafiya ba sai da gwagwarmaya. Wa min qissati Musa, kuma za mu kawo kissar Annabi Musa ma'a Fir'aun, tare da Fir'aun. Kuma wannan kissar ita kuma za ta baka bayanin yadda masu mulki suke yi da talakawa. Za ka ga yadda Fir'aun ya ta'azabtar da talaka. To ka sani cewa ba watakila za ka iya gamuwa da mai mulkin da zai azabtar da kai. Ba dole ne ya maka abin da yake so, tare da cewa kuɗinka ne, ba dole ne amma ba. Saboda haka Allah zai kawo wannan domin ya nuna maka gwagwarmayar duniya, ga yadda za ka yi mu'amala da talakawa za ka sha wahala, ga kuma yadda za ka yi mu'amala da masu mulki, yadda za su mu'amalce ka. Allah zai kawo a cikin sura. Summa kutima hadhihi al-qisas, sanan sura ta cika da wannan kissoshi din, bi bayani mazahir qudratihi fi khalqi Isa min ghairi abin. Sura za ta gaya maka ga wani abu da ya bayyana na ikon Allah cikin halitta Annabi Isa ba tare da uba ba. Wa qala ta'ala, Allah ya magana akan sa ya ce: "Wa ja'alna ibna Maryama wa ummuhu ayatan wa awaynahuma ila rabwatin zati qararin wa ma'in."
Shi ma in mun zo tafsiri za mu yi magana a kai insha Allah. Yanzu muna gaya maka, muna kaddamar maka da surar, watakila zai baka shauki wajen sauraron me za a faɗa. Abu na shida, sun mawajjaha subhanahu wa ta'ala, sa'annan sai Allah ya fiskantar, tsarki ya tabbata gare shi. Ba da zalika, bayan haka sai Allah ya gabatar ko ya fiskantar da nida'an amman ila rusul. Allah ya gabatar da wani kira, gamammen kira zuwa ga manzanni alaihi salatu wassalam, tsira da amincin Allah ya tabbata gare su. A cikin kiran da Allah ya kiraye su, amarahum fihi bil mawazabati ala aklil halal tayyib. Allah ya kiraye su ne sannan ya yi musu kashedi su lizimci cin halal tsarkakakke. Wannan shi ma idan an zo za a ga ta ina kake samun kuɗi, ya kake cin abinci, domin ba za ka ci nasara ba da cin haram. Wallahi ba za ka ci nasara ba yadda za a yi, ko addu'ar ka Allah ba zai karɓa, balle ayyukanka. Saboda haka dole a kawo maka manzanni, ga irin gwagwarmayar da suka yi, sun sha wahala, sun yi abin da duk ya abin nan na wahala, sun gamu da mutanensu, sannan jabbaran masu mulki sun azabtar da su, sun musu ba daɗi. Amma duk da haka Allah ya ce kar ku yarda ku ci haram, sai ku nemi halal, domin ta nan ake tsira. Wa alal mudawamati alal amal salih. Sannan bayan haka kuma in kana son cin nasara, sura za ta gaya maka dole ka dawwama akan aikata aiki na gari. Wannan manzannin da Allah ya umurta sun sha gwagwarmaya, sun yi abin da duk suka yi, sannan kuma Allah ya ce su lizimci cin halal, sannan su dawwama, ba ranar da ba za su aikata aiki na gari ba, kullum su yi aiki na gari. Wa bayyana subhanahu, Allah ya bayani har yanzu, anna shari'atal anbiya, cewa shari'ar annabawa jami'an dukkan su, hiya shari'atun wahida, shari'a ce guda ɗaya, fi usuliha wa aqaidiha, a asalinta da aƙidunta abu ɗaya ne. Wa qala, ya faɗa a cikin sura in mun zo gurin, yace wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaquni. Wannan ita ce al'ummar ku guda ɗaya, ni kuma ni ne Allah ubangijinku, ku ji tsorona, ku tsare mun dokokina. Na bakwai, summa tahaddathat suratul karima hadisan dawilan. Sannan kuma Allah sura sai ta cira tana magana akan zance mai tsawo, za ta yi zance, dogon zance, an mawqiful mushrikina min ad-da'wati al-islamiyya, akan matsayin mushrikai kafirai. Nan kuma za a nuna matsayinsu ne akan irin gaba da ƙiyayya da suke wa musulmai, da kuma musamman masu kira zuwa ga Allah, an fi jin haushinsu. Allah zai faɗi wannan a cikin surar. Za a ga yadda ƙiyayyar kafirai take ga masu wa'azi da kuma masu bin wa'azi. Wa bayyana masiruhum yawmal qiyamah. To amma kuma Allah zai yi muku bayanin makomar waɗannan dukansu ranar tashin alƙiyama, da su kafiran da suke ƙiyayya, da musulman da aka ƙi, da masu wa'azin da su ma aka ƙi, Allah duk zai yi bayani. Wa raddat sura ala shibhatihim, kuma sura za ta yi raddi akan shubuhar da kafirai suke kawo, wa da'awihimul fasida, da da'awar da suke barna. Wa dafa'at anir rasul, kuma sura za ta ba da kariya akan manzo, za ta ba shi kariya. Wa an da'awatihi, kuma za ta ba ma da'awarsa kariya. Wa khutimat hadhihi difa, wannan kariyar da surar za ta bayar ta cika ne da bima yusalli nabi, da abin da take ba mu annabi haƙuri. An gane? Wa yusabbitu fu'adihi, kuma da tabbatar da zuciyar annabi yayi haƙuri akan wannan tsangwama da yake samu daga kafirai, da muminai da suke samun wannan tsangwama daga waɗanda suke kafirai, su yi haƙuri. Allah sai ya ce wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim. Shaida ce a wajen Allah cewa lalle annabi kana kira ne zuwa ga tafarki madaidaici. Wa innal ladhina ko wa annal ladhina la yu'minuna bil akhirah, lalle waɗanda ba su imani da ranar lahira ba, Dangane da siraɗin tafarkin da kake kira a kansa, su kuma lanakibuna, karkatattu ne, ba za su bi ba. To kaga an gaya maka matsayinsu, sai dai kai ta yi, kai ta kira, su ba ba za su bi ba. Dan kuma dole sai kai haƙuri ko. Na takwas, summa saqati suratul karima ba'da zalika alwanan. Sannan sura za ta koro, sura mai girman daraja za ta kawo mana wato alwan, wasu launoni daban-daban, min adillati, na dalilai wanda take kira ala wahdaniyatillahi wa qudratihi, a bisa ɗayantuwar Allah da kuma ikonsa shi Allah. Min ha, daga cikin irin waɗannan ayoyi da za su zo su nuna wahadaniyar Allah, ɗayantuwar Allah da ikonsa, daga cikinta ma ya ta'allaku bi khalqi sam'ihi, abin da yake da ta'alluki da halittar jin ɗan adam. Wai kunne shi yake ji wannan namu, shi yake jin magana, ko ba ka da shi ne? Wai wanne wannan shi ne yake jin magana? Allah zai kawo maka wani abu da zai nuna ƙudurarsa a kai, zai nuna maka ikonsa. Domin idan wannan ka ɗauka yake ji, to za ka ga wani shi kuma ga fatar kunnen kila ma ta fi taka girma, amma kuma baya ji. Me yake faruwa? So Allah zai nuna maka wata aya har yanzu bayan ya halitta ka mataki-mataki, yanzu yana son ya sake jan hankalinka akan wasu abubuwa guda uku waɗanda su suke da muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Da su ake ilimi, da su ake tunani, da su ake neman kuɗi, da su ake komai da ka sani. Zai nuna maka a bisa sam'ihim, jinsu, wa absarihim, da idanuwansu, wa afidatihim, da kuma zuciyarsu. An gane? Ibn Kasir ya ce lokacin da aka halicci dan adam ya shigo duniya, jinsa baya yiwa, sai bayan ya shigo duniya yake faruwa. Haka nan kuma ganinsa baya yiwa ya ƙarfi sai bayan ya shigo duniya. Haka zuciyarsa ba ta iya tunani sai ya shigo duniya. Shi yasa ranar da ya shigo duniya ba za ka taɓa ba shi ilimi ya karɓa ba. Ko akwai wanda ya yi kuka sai fara cewa aluwan baki wajen karɓa? Akwai wanda zai samu wannan? So gaɓoɓin ilimi ba su fara aiki ba, sai ya fara girma suke aiki. Da haka ma za ka ga ana jinkirin saka mutum a makaranta tsawon shekaru, ko shekaru 5 ko 6 ko 7, sannan kila a ce to ya shiga mai ilimi. Kuma a lokacin da za ka ba shi umarni, daga nan da ake cewa in ya kai 7 a umarce shi ya sallah ko. So daga nan ne watakila ganinsa zai masa ganowa ya fara amfani da gani. Daga nan da kila zuciyarsa za ta fara tunani, ya fara tunani. Idan mun zo kan wannan ayar ma ƙara bayani a kai. Wa minha, daga cikin abin da Allah zai nuna maka na ƙudurarsa shine ma ya ta'allaku, wato ma ya ta'allaku bi wato anwa'i shatta min al-ard. Zai nuna maka abubuwa na iko na ƙasa wanda ya shimfiɗa ta. Wannan tana karɓan tsiro, wannan ba ta karɓan tsiro, wannan in kai shuka a wannan gurin ba zai yi ba. Abubuwa na albarkatun ƙasa nan ma zai nuna maka kudurarsa shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa minha, daga cikin abin da zai nuna maka na kudurarsa shine ma ya ta'allaqu bi ishadihim ala anfusihim, abun da zai nuna ya ba da shaida a bisa karan kanka cewa za ka iya ganewa da abin da Allah ya shaida maka, ya nuna maka, ka gani da idanunka, za ka san cewa bi annal khaliqa hadha al, wanda ya halitta waɗannan halittun ba kowa ba ne, huwa Allah. Kai ka san ba gwamnan ku ne ba, ba sarkin garin ku ne ba, ba ma uwar da ta haife ka ne ta wannan abun ba. Wanda ya yi su shine wa? To zai fito da abubuwan da kai da kanka idan ka gan su ka san ba aikin kowa ba ne sai Allah. Da waɗannan shaidun zai so ka bauta masa shi kaɗai. In kuma ka ƙi bauta masa, yadda ya da ikon ya tsirar da waɗannan abubuwa da ka gan su ka gane shi ya yi su, ka ƙi bauta, to yana da abin da zai sa ka kuma wanda za ka gane kuskurenka a ciki, shi da wuta. Allah ya so. Wastami' ila qawlihi ta'ala, ji faɗin Allah da yace, saboda ya nuna maka kudurarsa: qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun.
Sayaquluna lillah. Qul afala tadhakkarun. Qul man rabbus samawati as-sab'i wa rabbul arshil azim. Sayaquluna lillah. Qul afala tattaqun. Qul man biyadihi malakutu kulli shay wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun. Sayaquluna lillah. Qul fa anna tusharun. Akwai magana, akwai magana. Gaya musu ƙasa ta waye da abin da ke cikinta? In kuma sana ne, ku gaya mu, ji Allah, ta waye? Da sannu za su ce maka Allah ne. Allah ta to ba za ku tuna ba, ni na yi ta, ku bi ni. Gaya musu waye ke renon sama ya yi tadabburinta guda bakwai, waye ubangijin al'arshi mai girma? Da sannu za su ce maka Allah ne. To ba za ku ji tsoro na ba? Tambaye su waye ke da malakutu kullu shay, wai waye mallaki komai? Waye mallaki komai? Malakutu kullu shay. Waye mallaki sama da ƙasa da abin da ke cikinta? Hatta kuɗin ka ba naka ba ne, na Allah ne. An tambayi wani Balarabe a jahiliya ba, aka ce liman hadal mal, wannan dukiya da ka tara ta waye? Yace lillahi fi yadi, ta Allah ce ya saka ta a hannuna. Yanzu kuma kai alfahari kake da kuɗin ka ko ba ka cewa ma na Allah ne ya sa a hannunka, sai dai kawai kuɗi na ne ba. Dan me zaka ce mun kaza, ni da kuɗi na? Ya aka yi jahilin Balarabe da ba musulunci ya fi ka hankali? Na'am. To sai Allah ya ce da sannu za su gaya maka Allah ne. Sai ya ce to ta ina ake karkatar da hankalin ku har yanzu ku gane Allah ba? Na tara, na ga ana nuna mana lokaci, kaddamar da surar muke. Ba da hakan hadisi, bayan wannan hadisi mutanawwi'a wanda suke da nau'i nau'i an mazair qudratillah, wanda suke nuna ikon Allah, amara subhanahu nabiyahu, sai Allah ya umarci annabinsa an yaltaji'a ilayhi, cewa annabi ya koma zuwa wajen Allah. Kai ma ina za ka koma? Yace ka koma wajen Allah min shururihim, daga sharrin kafirai makiya, wa min shururi shayatin, da kuma sharri irin na shaidanu na mutane da aljanu. Wa amarahu, kuma Allah sai umarci annabi an yuqabila sayyi'ati haula al-mushrikin, annabi ya saka ma wannan cutar wanda kafirai suke masa, ya saka musu da billati hiya ahsan, da wacce take ita ce mafi kyau, hatta ya qadi Allahu amran kana maf'ula, har Allah ya hukunta al'amarinsa wanda ya kasance abun aikatawa. Cikin wannan Allah sai ce wa qur rabbi imma turiyani ma yu'adun rabbi fala taj'alni fil qawmi adh-dhalimin wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadirun idfa' billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati ash-shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Waɗannan ayoyi ku bar su sai mun zo tafsirin su. Na 10 ya ce summa sawwarat suratul karima, sannan sai sura kuma ta ɗauko hoton fi awakiriha a ahwal mushrikin. Za ta ɗauko mana hoton kafirai da makomarsu. Za ta ɗauko hoton ta nuna maka, za ta nuna maka hankalinka ma sai ya sura makomar kafirai ba ta da kyau. Indama yudrikuhul maut, lokacin da mutuwa take riskansu, wa kaifa annahum yatamannawna al-auda, zaka ga yadda za su yi burin dawowa duniya in mun zo karɓar rayukansu. Walakin hadha tamanni la yufiduhum shay'a, wannan tamanni, wannan burin ba zai amfane su da komai ba. Wa kaifa yubiquhum subhana, kuma zaka ga irin zargin da Allah zai musu ranar mutuwa. Za su shiga lahira da zargi na Ubangiji. Ko yanzu ma yan sanda sun tafi da kai, ana cewa ana tuhumar ka ne ko? Kaga ai zargi ne ko? To amma ba za ka dan sha wahala. To za ka ga yadda Allah zai kashe su kuma da irin zargin da zai musu da zargin da za su shiga lahira da shi. Ala sukriyatihim min almu'minina, a bisa ba'ar da suke wa mu'minai a wannan duniya. Shine Allah yake cewa innahu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin fattakhastumuhum sikhriyan hatta ansawkum zikri wa kuntum minhum tadhakun.
Yace inni jazaituhum al-yawma bima sabaru annahum humul faizun. Su ma idan mun zo ma fassara. Na 11, summa khutimat suratul karima bi hadhihi al-aya. Sannan sura sai ta cika da wannan aya allati ya'muru Allah ta'ala fiha nabiyyahu, wanda Allah yake umurtar annabinsa a cikin wannan, yana cewa wa qur rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Kace rabbi ighfir, Allah kai gafara, warham, kai rahama, wa anta khairur rahimin, domin kai ne mafificin masu tausayawa. Wa hakaza nara suratul mu'minin. Haka za mu ga suratul mu'min in mun zo karatunta insha Allah. Kad duwufat bina fi afaqin min sha'aniha, wato ta yawo da mu, sura ta yawo da mu, ta zazzagaya da mu ɓangarorin ta, sase kunta mun shiga. Daga cikin sha'aninta shine an tugharrisa iman fil qulub. Babban abin da take nema shine za ta dasa maka imani ne a cikin zuciyarka kawai. Wa ta hadiyar nufus, kuma ta shiryar da rayuka ila ma yas'uduha fi duniyaha, fi diniha wa duniyaha. Za ta shiryar da mu'minai zuwa ga abin da za su zamanto, wato za su yi arziki da shi a addininsu da kuma duniyarsu da kuma makomarsu lahira. Wannan shi ne surar mun gabatar da ita. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Haɗuwa ta gaba za mu fara da qad aflaha al-mu'minun insha Allah. Yanzu kan za mu aje a nan. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. اللهم تقبل صيامنا وركوعنا وسجودنا وتلاوتنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. Ya Allah, duk waɗanda suke rayuwa cikin tsanani muna roƙonka Allah sauƙaƙa musu. Allah, waɗanda suka rasa ka ba su. Allah, waɗanda ba su da lafiya ka warkar da su. Allah, masu lafiya ka ƙara musu. Allah, masu buƙatu iri daban-daban ka biya musu. Allah, muna roƙonka ka sanya mu cikin ‘yantattun bayinka cikin wannan wata. Allah, ka sa abin da za mu faɗi ya amfani al'umma. Allah, ka raba mu da fisga irin ta shaiɗan. Allah, ka sa harsunan mu akan daidai. Allah, ka sa mu faɗi gaskiya. Allah, ka sa mutane su ji gaskiya. Allah, ka sa mutane su amfana da gaskiya. Allah, ka tsare mu daga dukkan sharrin fitina. Allah, waɗannan kame-kame da kashe-kashe, Ubangiji, muna roƙonka ya Allah ka kawo mana agaji. Ya Allah, ka agaje mu ya Allah cikin wannan ƙasa. Ba za mu iya ba ya Allah sai kai. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara sai kai. Allah, kai mana taimako ya Allah. Ubangiji, ka agaza mana ya Allah. Iyayenmu da malamanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya ka gafarta musu ya Allah. Idan tamu ta zo ka sa mu cika da imani. Ya Allah, muna roƙo waɗannan addu'o'i da muka yi, Allah ka amsa mana. Allah, kuma muna roƙon gwamnati ita ma ta amsa. Amsa ya Allah. Gwamnati, ke ma ki amsa, ki sassauta dokar wannan al'amarin da ake ciki, domin mutane suna da salloli, suna da karance-karance da daddare. Muna fata wannan addu'ar da muka yi dai Allah ya amsa mana. Ba mu sani ba ita kuma gwamnati ko za ta amsa.
Za ta amsa.
Ke ma gwamnati muna roƙonki ki sassauta doka. Ba mu sani ba ko za ki amsa. Gwamna, muna roƙonka ka sassauta. Kai tsaye ne ai, don ba wanda za a roƙa sai shi. Saboda haka a sassauta wannan, ko a kai ta 11n dare, ku kuka san yadda abubuwan suke, amma dai mun san dukkan yawancin tafsirai 10 an tashi. In an sassauta zuwa 11n dare to shi kenan. Muna roƙo kuma a sassauta, muna roƙo a sassauta. Yawa, mun san za a kai, dama ana jiran mu faɗa, to mun faɗa. Roƙo muke a sassauta. Talakawanka ne, Allah ya baka mulki a kansu, sassauta musu. Muna roƙonka ka sassauta. Mun roƙi Allah, mun san zai amsa. Muqinuna bil ijaba. A wajen Allah duk abin da muka roƙa muna da yaƙinin ya amsa. Yanzu mun tura roƙonmu zuwa gare ka, ba mu sani ba ko za ka amsa ko yaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Lada.
Malam Yushau, ka ɗauke ni manaja mana, ina tattare ma.
Na isa.
Kacat kacat.